Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́.
Yau dai kwana ɗaya da zaman makoki da jimamin rashin Baba a jam'iyya.
Ai mu ba ma zaman makoki. Mu ma muna jajanta man ne dan nauyi ne ya sauka a kansa, kuma shugabanci ya karɓa, shugabanci ya ajiye.
Lagwadan maɗan mazar kwaila daɗi shikenan ya ƙare.
Ai wanda da kaga Ganduje ba talaka ba ne. Ganduje bai zo Najeriya, bai shigo siyasa yana neman kuɗi ba. In dai kuɗi ne, Ganduje bai shigo siyasa yana neman kuɗi ba. Kabiru, me kake so? Don Allah ka bar wannan magana.
A'a, wai da man dan jiniyan nan mai yaji da yake sha.
Jiniya har gobe ba za a daina Ganduje jiniya ba. Ba wannan sai ana yi wa Ganduje jiniya a Najeriya. Mai jiniya ne har gobe. In dai jiniya ce arziki, to da ita zai mutu.
Eh.
Eh Kabiru, mu ga wani abu kuma.
Wai tsakanin Kwankwaso da Ganduje da aka sauke ko kuma ya sauka a yanzu, wa shugaban ƙasa Tinubu fi buƙata domin cin nasarar siyasarsa?
A zahiri ne dukkan su gaba ɗaya yana da buƙatar su, Kabiru, saboda Tinubu ɗan siyasa ne, kana ji? Kuma Tinubu ba ni ba, ba wai Kwankwaso ko Ganduje ba, Garba Kore ma yana da buƙatar sa. In dai ɗan siyasa ne, Tinubu baya raina shi. Kuma shi bai gaji wulakanci a siyasa ba, yana ganin girman kowa, yana mutunta kowa.
Za ku ji cewa batun babatu da cewa Baba Ganduje ya rasa jam'iyya a ƙasa. Garba Kore ya ce a sani sarai duk wani ɗan son rai da ke buƙatar ganin sa ƙasa a wannan ƙasa da sannu zai ƙara sama, domin dai babu shakka irin ɗawainiyar da yake wa al'umma Allah ba zai bar shi a ƙasa ba.
Abokin aiki, barka da shidima.
Da yake har yanzu kasuwar siyasar da ake ci a wannan ƙasa shine batun murabus na shugaban jam'iyya Baba da ta Abdullahi Umar Ganduje.
Eh.
Aka ce a tambaye ka.
To.
Wai tsakanin Kwankwaso da Ganduje da aka sauke ko kuma ya sauka a yanzu, wa shugaban ƙasa Tinubu fi buƙata domin cin nasarar siyasarsa?
A zahiri ne dukkan su gaba ɗaya yana da buƙatar su, Kabiru, saboda Tinubu ɗan siyasa ne, kana ji? Kuma Tinubu ba ni ba, ba wai Kwankwaso ko Ganduje ba, Garba Kore ma yana da buƙatar sa. In dai ɗan siyasa ne, Tinubu baya raina shi. Kuma shi bai gaji wulakanci a siyasa ba, yana ganin girman kowa, yana mutunta kowa.
Amma wasu na cewa bai san halarci ba sauke Ganduje a wannan ƙarni ko kuma bashi ya sauka.
Ai shi ya fi kowa sanin halacci, ko shi wa Ganduje halacci kuma. Ka san su mutane abin da suka ɗauka wannan abin wani abu ne na ƙasƙanci ko wulakanci ko? To mu kaddara muka karɓa kowace iri, ko mai kyau da mara kyau, amma shi abin da zaka lura da shi, Kabiru. Ganduje Allah ya bashi sa'a, ya yi nasara a wannan shugabancin da ya riƙe. Abu na farko dai, Ganduje ya karɓi jam'iyyar nan yanzu kusan shekara 2. Kuma inda duk zai yi yayi ta ci gaba yayi, ya karɓi gwamnoni, ya karɓi sanatoci, ya karɓi 'yan majalisar wakilai, ya karɓi 'yan majalisar jiha. Ya karɓi manya-manyan 'yan siyasa daga wani ɓangare sun shigo cikin jam'iyyar nan.
Ai wannan aka kalla aka ce gaskiya ba ya halarci ba.
Da ba shine shugaban ba ko? Abin da zaka kallata, ka san dai dole komai aka so sai an daina.
Dole ne.
Babu abin da ba zai zo ya huce ba a rayuwa, ko akwai shi?
A'a.
To lokaci yayi an bashi jam'iyya, an gwada Ganduje, an ga irin kokarinsa. Lokaci yayi Ganduje ya sauka da kansa bisa dalilansa da ya faɗa. To me
Wai abin da aka yi mamaki a irin wannan lokaci cikin tsakiyar magauta aka ce kuma wannan al'amari ya faru da ban tausayi a tare da shi.
To magauta har kabari fa za su bi ka. Magauta fa da su ake binne mutum. Kana gani akwai abin da yanzu yau ɗin nan babban attajiri a jihar Kano ai an masa sutura ko?
Gaskiya ne.
To Kabiru, kowa ne yake kaunarsa, dubi dai halarci irin nasa da gaskiya da kirki da amana da dukiyarsa da kyauta da sadaka ko? Ai ba kowa ne yake kaunarsa ba. Wannan abin da ya faru, Kabiru, bari in daɗe maka wayan maka.
Amma Alhaji Garba, har yanzu baka zille baka ansa wannan tambaya ta mutane ba.
Ka saurara ka je, Kabiru, ai ba kowace tambaya ake ansa ba, Kabiru.
Cewa aka yi tsakanin Kwankwaso da Ganduje wa Tinubu fi buƙata.
Ai tambayar ita kanta wannan tambaya ba Garba Kore ya kamata a tambaya ba, dan ni a cikin guri na ba na wasa a cikin su. Kuma ina so in gaya ma wani abu, duk abin da zan faɗa ni son kai ne sunansa. Ka
Amma wa kake kallon in aka ɗauka za a cimma nasara a ruwan sanyi?
Ai Allah shi ya san gobe, shi ya san wannan yafi wani.
Wa ya fi mutane a siyasa tsakanin su biyun nan?
Kabiru, ka huce wannan tambayar, ka yi haƙuri. Ina so wa maka ƙarin bayani. Kana ji?
Eh, ba za ka ansa min da tambayar nan ta mutane ba.
Dimokuraɗiyya muke yanzu. To ai akwai abubuwan da naka yana ciki yanzu, naka baya ciki yanzu, na wane yana ciki, na wane baya ciki.
Har na hango Alhaji Garba Kore da jan hula.
Ina kallon ka, ni ma da jar hularka.
A'a ba Alhaji Garba, ya zan sa wannan hula mai zuƙe jini.
Ka kwantar da hankalinka, Kabiru, mu faɗa abin da ya kamata.
Wike da Fubara sun fara tafiya tare bayan sulhun da shugaban ƙasa ya musu don yi.
To ai daman ita jam'iyya maslaha take so a yi a ko'ina. Ko zancen zaɓe ne ya zo, ba kowace jam'iyya ce take so ka yi primary election ba. Ka je ka yi maslaha da abokan takararka. Ya fi daɗi a cikin jam'iyya saboda samun haɗin kai. Kuma da Wike da gwamnan sa rigima ce daman ai sharin shaidan ko? Ba ita take faruwa ba yanzu a rayuwa ko ina?
Gaskiya.
Allah Ubangiji ya sa shugaban ƙasarmu mai son sulhu ne, mai haɗa kan sulhu ne. Yanzu ma za ka ga abin da zai faru ko ina za a je a sulhunta mutane.
Ka gyara wannan kalma aka turo saƙo in gaya ma.
To wace?
Mai neman ƙuri'un dai mutane gaba ɗaya.
Eh, mai neman ƙuri'un mutane.
Eh, shi yasa ake haɗa kansu.
To ai ƙuri'a ce siyasa, in ba ƙuri'a ba wani abu da yake da tasiri a siyasa. Mu 'yan Gandujiya mun gode wa Allah, mun Ganduje, mun gode wa Tinubu da shugabannin ƙasa gaba ɗaya.
To ai cewa aka yi da shugaba Tinubu yana raye ya san akwai rigima a Kano ta siyasa, me yasa bai shiga sulhunta ba?
Ai yayi bakin ƙoƙarinsa, dole ne ya kama kowa ya ɗaura mara kowa igiya a jikinsa, ya ce wani zo na ɗaure ka da wane? Ai iya ƙoƙarinsa shi ma zai yi, kuma kafin yi mutum nawa ne ba su yi ba, mutum nawa ne suka yi wannan sulhun a Kano? Ai ba su da iyaka. Abin da nake so da kai Kabiru, in mutum bai bari da safe sai ya bari da yamma.
To fa in ya ji wahala.
Lokacin da kana yaro ana ka bari Kabiru, da ni ana cewa in bari Kabiru, aji nake zancen banza ne ko? Lokacin yanzu mu bari din da ta zo ba mu bari ba?
Sai dai ma mu ce wani ya bari.
Abin da muka yi mana yara zama so ma, mu ake cewa mu bari, yanzu kuma mu muke cewa a bari, ko ba haka bane?
A nan kuma burin mu ya cika, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC, in ji shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Kanan Kadungurawa.
To wannan gaskiya ya faɗa, domin ai su burinsu kenan, kuma burinsu ya cika, amma su daina munna. Ka gane wannan abin da suke kallo, wato idan Allah sa kai nasara akan wannan kake wa hasada, ko ma ka jira taka mummunar kalmar.
Wato a daina murna an soke Ganduje.
Yawwa, to Ganduje fa mukamansa biyu ne manya-manya, ba wai guda ɗaya bane. Na farko yanzu Ganduje yana da matsayi a hukumar jiragen sama ta hukumar iyafar ta ƙasa ko?
Ai an ce wannan ita ce wadda ake shan jiniya da yawa.
Ko ma menene? Kuma matsayin nan guda nawa ne? Allah na tuba, yanzu ma kuma za ka ji abin da zai faru yana nan akan hanya. Duk ɗan Ganduje yana da nutsuwa. Mutane da dama su min waya, Garba wannan abin cin mutunci, Garba kaza. Abin da nake gaya wa kowa shi nake so in ƙara jaddada mutane a nan Kano da Najeriya gaba ɗaya. Kana ji Kabiru?
Na'am.
Al'amarin nan fa cewa aka yi in riƙe mun, kuma ta rayuwar duniyar nan ba wani abu da yake naka Kabiru. Duk abin da muke ai da manzar ma ce irin tamu ko?
Gaba ɗaya ma kowa a gidan haya yake.
Kowanne al'amari da ka gani kowa aro aka bashi, daga rayuwarka zuwa mu'amalarka da komai da kake aro aka baka. To yanzu in mai kaya karɓi kayansa, mai abin damuwa a ciki? Saboda haka aiki yawa Ganduje yawa, ya rage kansa aiki, ya sauka daga shugabancin jam'iyya, ya koma zai ci gaba da kula da harkar iyafar ko? To mai abin zafi a ciki? Kowa ɗauka yake, to waye ya ji wani abu mai aka wani ma cewa idan rigimar da aka yi a Gombe ne, wani ma cewa yi waye waye an karɓi rahawa, wani wa duk mutane suna yi suna yi suna ta yi. Nan da wani lokaci ka nemi zancen ka rasa, ba abin da ba zai zo ya huce a duniya ba.
Sai ka ce an karɓi rashawa.
Eh.
Wace irin rashawa?
Masu yin kasafi yawa misali nake baka ai, ko ba misali nake baka ba? Eh, to amma ina so in gaya maka Kabiru, Ganduje ya yi nasara, ya karɓi jam'iyya kalau a hannun shugabanni, kuma ya miƙa ta kalau a hannun shugabanni. Abin da Ganduje yi a zo a yi irinsa, na tabbatar maka duk wani shugaba da zai riƙe jam'iyya ta ƙasa a gwamnatin tarayya wadda gwamnatin take da gwamnati, ya zo yayi wannan shugabancin irin na Ganduje, babu shi ba taɓa yi ba. Kuma nan gaba za mu zo mu ga waye zai irin abin da Ganduje yi. Ai alkhairi baya zuba ƙasa kawai, duk inda ka yi shi zaka girba abinka. Kuma mun gode Allah, Ganduje ya karɓi jam'iyyar APC da wasu mutane wadda ba su kai yawan yanzu ba, yanzu ya ƙara mata mutane da gwamnoni da sanatoci. Alhamdulillah da wannan ni'ima, muna jiran wadda za su riƙe yanzu ko kuma wanda za a zaɓa nan da gaba. Nan kwana nawa ne zaɓen gaba ɗaya, su ma su zo su aikata abin da kai na Ganduje.
Da alama fa kamar kumba kamar katanta, shugaban ƙasa Tinubu shi ma ya koyi yawo irin na tsohon shugaban ƙasa, domin yanzu haka gashi an hango shi za shi taron ƙasashen BRICS a ƙasar Brazil.
To tunan ba ai tun da ya hau kan mulki ya je ziyara da yawa, kuma duk mai mulkin duniya dole sai ya je wani guri ya samo abin da ba shi da shi.
Wai cewa suka ya kamata in an kashe ₦10 ta koma 20.
Ai harka ba za ta yi ba kuɗi ba daman, wannan ka daina zargin wannan.
Wai ma'ana wai idan an ringa ɗiban kuɗin ƙasa ana tafiye-tafiye ya kamata a shigo da riba cikin ƙasar.
Kabiru, ana shigo da ribar ai. Yanzu ɓangaren noma an samo wasu abubuwa da dama, ga ɓangaren tsaro ana samo dabarun yaƙi, ga nasarori da ake samu akan harkar da ta shafi democrats ɗin ma gaba ɗaya. Kuma waɗannan manyan duniyar da ya ce ma shi yanzu zaka ga wani abu da zai baka mamaki ai, ko ya baka dariya. Kafin Ganduje ya sauka daga kan jam'iyya, ai Tinubu ya sauka daga kan shugabancin ƙasashen duniya ko bai sauka ba? Shi ma abin da ya gaya wa kansa kenan, ya ce aiki ya min yawa, bari in rage wannan. Shi ma Ganduje ya zo ya ce ni ma bari yin koyi da Tinubu, aiki ya min yawa, bari in rage wannan shugabanci nawa. To duk mai abin zafi a ciki?
Fito ne ka gaya mutane gaskiya fa Alhaji Garba.
Menene sabo a ciki Kabiru? Menene ba a taba yi ba a ciki? Menene bai taba faruwa ba a ciki? Ai mu sai dai godiya. Kuma duk mutumin da yake kallon ƙofa ce ga ta nan yanzu ya same ta, muna jira lokaci ne. Amma siyasa daman ko a garin ku ko a garin wasu ko a wace duniya ne Kabiru, ba a cin nasara sai da haɗin kai.
Gidauniyar AA Zaura International.
Eh, Zaura namu.
Tare da haɗin Jami'ar London Academy. Da kuma University of Sunderland UK.
To.
Sun horar da matasa a jihar Kano dabarun sana'o'i na zamani, kuma an ba su manyan wayoyi.
Domin a je a riƙe kai.
Allah ya saka ya Zaura da alkhairi.
Amin dai.
Eh, Zaura, Allah ya saka ma da alkhairi.
Hana shi matsayin da yake ci gaba da taimakon al'umma.
Ba hana shi aka yi ba. Ina so ka sani, Kabiru, ko na lamari na Allah ne. Shi AA Zaura ai ba jahili bane. Ko ya AA Zaura yake, kallaci Murtala, yau yana ƙasa. Shi AA Zauren yana ƙasa. Ga sunan suna da yawa irin su yana ƙasa. Kuma yanzu a cikin jam'iyyar APC na jihar Kano akwai masu mukamai biyu. Ni maimakon ma wani ya rage ya ce wani ungo kai riƙe na ko kuma mu je a karɓi na ba. Duk wannan abin da yana kasa ganewa.
Da wa kake?
Duk wani gyara da za a yi a
Da wa kake? Waye mai mukami biyu? Ba misalin mutum ɗaya.
Ko shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje ai mukamin su biyu ko? Mukamansa guda biyu ne. To yanzu ba gashi ya adalci ya sauka ya ce a bai wani ba?
Sai wa kuma ka sani?
Su a koma mene da yana baka misali ga uwar tafiya ko ga ba Ganduje ne uwar tafiya ba.
Ka ɗan ƙara mun ko da mutum ɗaya ne ma zan bada abin sadaka.
Ban ƙara maka ba, an ƙi a ƙara maka ko mutum ɗayan ne. Ganduje ba shi ne mutanen ba gaba ɗaya? Gana Ganduje ba an ƙare zance ba APC Najeriya ma gaba ɗaya?
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake, Kabiru. To saboda haka muna fatan alkhairi ga mutane masu addu'a ta gari da kyakkyawan zato.
Yau dai kwana ɗaya da zaman makoki da jimamin rashin baba a jam'iyya.
Ai mu ba ma zaman makoki. Mu ma muna jajanta man ne dan nauyi ne ya sauka a kansa, kuma shugabanci ya karɓa, shugabanci ya ajiye.
Lagwadan madan mazar da daɗi shikenan ya ƙare.
Ai wanda da kaga Ganduje ba talaka bane. Ganduje bai zo Najeriya, bai shigo siyasa yana neman kuɗi ba. In dai kuɗi ne, Ganduje bai shigo siyasa yana neman kuɗi ba. Kabiru, me kake so? Da Allah ka bar wannan magana.
A'a, wai da man dan jiniyan nan mai yaji da yake sha.
Jiniya har gobe ba za a daina Ganduje jiniya ba. Ba wannan sai ana yi wa Ganduje jiniya a Najeriya. Mai jiniya ne har gobe. In dai jiniya ce arziki, to da ita zai mutu.
Eh.
Eh Kabiru, mu ga wani abu kuma.
To da me za a rufe mana?
To muna kira ga al'ummar Najeriya a dinga yi wa ƙasa addu'a, a dinga yi wa ƙasa addu'a, a dinga yi wa shugabanni addu'a. Wannan mai girma shugaban ƙasa ƙoƙarin da yake na tabbatar da tsaro da shi da mutanensa su Malam Nuru ba da Allah ka taimake su. Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka gyara mana Najeriya mu, kowa ya koma cikin hayyacinsa, Kabiru.
Olórí ọ̀làlú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tòlú ṣe,